Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce an samu matsalolin take haƙƙin ɗan adam a duniya a cikin shekarar da ta gabata, kama daga Ukraine zuwa China zuwa Afghanistan. A cikin rahotonta na shekara-shekara na baya-bayan nan, ƙungiyar ta ce duk da haka an samu sabbin ƙasashe da suka jajirce wajen kare haƙƙin bil'adama. Henry Ridgwell ya haɗa mana wannan rahoton.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce bayan da mamayar Rasha ta yi wa Ukraine, al'ummar duniya sun cancanci yabo saboda abin da ta kira cikakken makamin kare haƙƙin bil'adam, ciki har da binciken da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta yi.
We saw immediate responses from the international community to
Mun ga martanin nan da nan daga al'ummomin ƙasa da ƙasa na ba da muhimman tallafin kare haƙƙin bil'adama gami da kafa hanyoyin tabbatar da adalci ta hanyar tattara shaidun aikata laifukan yaƙi. A garuruwa irin su Bucha da Izium, akwai ƙwararrun shaidu da ke nuna cewa sojojin Rasha da suka mamaye suna azabtar da fararen hula da fyaɗe da kisa. Hukumar kare haƙoƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tattara ɗaruruwan bayanan kashe-kashen fararen hula wanda ake tunanin wani kaso ne na adadin.
In some cases, Russian soldiers executed civilians in makeshift places of detention.
A wasu lokuta, sojojin Rasha sun kashe fararen hula a wuraren da ake tsare da su, wasu kuma an kashe su nan take bayan binciken tsaro a gidajensu.
Others were summarily executed on the spot following security.
Rahoton shekara-shekara na Human Rights Watch ya kuma nuna yadda ake ci gaba da cin zarafi a ƙasar China, ciki har da tsare jama'a da azabtarwa da kuma tilasta musulmai miliyan 1 a yankin Xinjiang yin aiki. Beijing ta musanta zargin. Rahoton ya ce hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara yin nazari kan ayyukan da Beijing ke yi.
What we have seen for the first time in a very long time is cracks in the authoritarian.
Abin da muka gani a karon farko cikin dogon lokaci shine an gwada masu iko. A Iran, zanga-zanga ta biyo bayan mutuwar Mahsa Amini bayan da 'yan sanda suka tsare, ta kuma zanga-zangar adawa da gwamnati a faɗin ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce hukuncin rataye masu zanga-zanga aƙalla huɗu ya haifar da martani mai ƙarfi a duniya.
We need to move beyond international solidarity for protesters, and we need to make sure that governments all over the world are holding Iranian officials to account.
Muna buƙatar wuce gona da iri ga masu zanga-zangar. Muna buƙatar tabbatar da cewa gwamnatoci a duk faɗin duniya sun riƙe jami'an Iran kan abin da suka aikata. Rahoton ya yi nuni da ƙaruwar cin zarafin bil'adama a Myanmar, inda marubutan suka ce gwamnatin ƙasar na kai hare-hare kan al'ummomin ƙasar da ke adawa da juyin mulkin da sojoji suka yi. A Habasha, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce shirin zaman lafiya da ƙungiyar tarayyar Afirka ta yi a baya-bayan nan ya haifar da ɗa mai ido.
Ensuring that there is accountability for the egregious crimes place in the Tigray region, for example, is going to be critical for this ceasefire and this truce to actually hold.
Tabbatar da cewa akwai alhakin manyan laifukan da suka faru a yankin na Tigray, alal misali, zai kasance mai mahimmanci ga wannan tsagaita wuta da kuma kawo ƙarshen faɗan a zahiri. Rahoton ya ce sauyin yanayi na ƙara yin tasiri akan haƙƙin ɗan adam a duniya. Ya ce gwamnatoci suna da haƙƙi na doka da sanin ya kamata don daidaita masana'antu kamar haƙan mai da ba su dace da kare haƙƙin bil'adama ba.